Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon sanatan Kano ta Tsakiya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata, ya yi ƙarin haske kan tayin da Tinubu ya masa na kujerar minista. Kwankwason ya yi bayanai sosai a kan hakan. Ku biyo mu sannu a hankali don jin irin ƙarin hasken da Kwankwason ya yi a kan muƙamin ministan da aka ce za a ba shi. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a Aso Villa ranar Juma'a 9 ga watan Yuni. Jim kaɗan bayan wannan zama, Kwankwaso ya ce sun ƙara magana kan kujerar ministan da aka masa tayi a wannan gwamnati. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NNPP, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi ƙarin haske kan tayin kujerar minista a gwamnatin Tinubu. Da yake bayani ga 'yan jaridar gidan gwamnati jim kaɗan bayan ganawa da shugaban ƙasa, Kwankwaso ya ce sun ƙara tattauna batun kujerar ministan da shugaban ƙasar a wajen zaman nasu. Kwankwaso ya ƙara da cewa a zaman nasu sun fi mai da hankali kan batutuwan da suka shafi siyasa da shugabanci da shugaban ƙasan, wanda ya nuna gogewa da dabarun sanin makamar aiki. A cewarsa, yayin wannan zama, batun naɗa shi minista a gwamnatin Shugaba Tinubu ya ƙara tasowa, kuma Kwankwason ya tabbatar da cewa a shirye yake ya ba da gudunmawa wajen ci gaban Najeriya gaba ɗaya. Rahoton jaridar Daily Trust ya ce, batun kujerar minista kuma, tsohon gwamnan na Kano ya ce, "Mun ƙara tattauna batun da shugaban ƙasa, amma har yanzu ba mu ƙarƙare ba. Za mu ga yadda hakan zai haifar da ɗa mai ido. Za mu yi farin ciki idan ƙasarmu ta matsa gaba." Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.